Duk za ga sun kawo wannan. Haka ake in an zo da wani nassi wanda aka ga zai bayu zuwa taɓa darajar wani daga cikin manya-manyan bayan Allah ko sahabbai, to dole a yi matawili, dole a kauce. Balantana ma a ce nassin nan zai ɗan taɓo wani abu na darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan shi ya fi dole dole ma a kauce. Ka dai wannan in ka duba shura duk magabatan haka suka yi. A cikin wannan nassin sai suka kauce, suka ce wannan ya keɓanci wasu mutane, saboda in ka tafi da shi akan zahirinsa zai je ka taɓa wasu martaba wasu sahabban. Sai malamai sai suka ce a wannan nasu yana magana ne akan wasu mutane ban da wasu mutane. In ka duba wanda suke shirya akan wannan hadisin duk za ga haka. Kuma Alkur'ani ya daɗa tabbatar da haka. Ga kalmar ra'ina nan kullum da ake ta faɗa ra'ina, amma ga kalma ce tsumul, kalma ce mai kyau ɗayi ba. Sahabbai in sun zo gurin shugaba suna cewa ya ra'ina, ma'ana a saurare mu, a dube mu. Amma da aka zo Madina sai ya zama kalmar a harshen Yahudawa tana nufin wani abu na rashin ladabi ga hadarar shugaba. Sai Allah ya hana. Allah ya ce la taqulu ra'ina, da kai yau ka ƙara faɗar ra'ina har yau ɗin nan, daga da har ila yawmil qiyamati shikenan kuma ba za a ce ra'ina ba, saboda a yaren Yahudu tana za ta bayi zuwa rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai aka hana. To har yau kuma yana nan, ai akwai kiyasi a nasi. Yawwa, da aka to duk abin da ya zo aka zai bayi zuwa taɓa wata daraja da martaba ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, dole a kauce. Yawwa, in ma dai ba mu fahimta ba, in ma dai ai masa tawili, wanda kuma irin wannan ma in ya zo za ga malaman su ne masa tawili ko suna faɗan wato mafita wadda take kyakkyawar mafita akan wannan. Ga misalai nan da yawa mun kakkawo a baya. Na'am.